Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Din kashi na 31. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan labarin naku wanda Ashan Club ta wallafa yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu. Babu ɓata lokaci suka gama kimtse-kimtsensu suka fito, motar su Momi suka shiga. Momi ce ke tuƙi, sai Zi a gefenta. A baya kuma Din ne da Kaka suka fice daga asibitin suka shilla. Da kwatancen Kaka suka ƙaraso unguwar su Din. Zi sai kallon unguwar take, tana ganin yadda ake ta kai kawo jefi-jefi. A gaban wani ɗan gida Kaka ta sa suka tsaya. Fitowa duk suka yi gaba ɗaya suna mai da ƙofofin suna rufewa. Bin eriyar Zi take da kallo, tana kallon yadda yanayin gidajen unguwar suke. Wucewa wajen Kaka da ke ta ƙoƙarin lalubo mukullin gidan, shi kuma Din rungume da ƙullin komatsansu. Buɗe ƙofar Kaka tai tana cewa, "To bismillah, ku yi haƙuri, gidan dai gashi nan ɗan ƙut." Din ne yake bayanta, sai Zi da ke riƙe da naɗaɗɗiyar tabarmarsu wadda Kaka ke amfani da ita a asibiti. Sai Momi da sallama duk suka shiga gidan da ke tas ya sha shara. Don dama tun jiya matar Malam Nasiru ta je ta amshi makullin ta sa yaranta suka gyara gidan fes, don ta san a gaji za su dawo. Gashi dama gidan ya daɗe ba a gyara ba. "Maraba da mu, kai yaushe rabo. Na san gidan nan ma ya yi kewar mu," in ji Kaka tana ƙara sawa ƙofar ɗakinta. Murmushi duk suka yi, sai Momi ta ce, "Ai dole, sati 2 fa." Kaka da ta shige ɗaki ta ce, "Sati 2, amma jin shi nake kamar shekara 2." Ta fito hannunta da wata tabarma ta shimfiɗa musu tana cewa, "Bismillah, ku zauna, mun shawo rana. Kamal, tashi ka samo mana fiye wata mai sanyi ko ma jiƙa maƙoshi." Tashi Din da dama zaman shi kenan yayi. Ya amsa ya wuce. Bin shi da kallo Zi da Momi suka yi cikin sha'awa, sai ji Momi ta ya ƙara kwanta mata, don a duniya tana bala'in son ɗa ko ‘ya mai biyayya. Kuma 'yan kwanakin nan da ta yi da su Kaka ta lura Din akwai biyayya, ga sanyi, baya da hayaniya ko kaɗan. Abin da take buri ga ɗiyarta, amma sai dai ba haka take ba. Ko da yake daga cikin kwanakin nan kamar ta fara ɗan hankali hankali. Suna zaune suna ɗan fira, Din ya dawo da rabin ledar fiye wata masu sanyi. Ya wuce da su kicin, can kuma ya fito da su bisa unbreakable plate mai ɗan faɗi kamar yadda suka saba yi wa baƙi, ya zo ya ajiye tsakiyarsu da murmushi a fuskar shi. Kaka da ke jin kishi sosai ta fara ɗauka tana ce musu ga ruwa su ɗauka. Babu musu suka ɗauka. Zina raka Din da ya nufi wani ɗaki da kallon ƙasan ido. Momi ce ta fasa ta ɗan sha ba laifi, ita kauzi ɗauka kawai ta ba don ta sha ba, don ita ba ta iya shan wannan ruwan in ba so take cikin ta ya rikice ba. Hakan ya sa ta riƙe shi a hannu kawai. Sai da suka ƙara ɗan jimawa sannan suka tashi da niyyar tafiya. Tashi ita ma Kakatai tana ta kwarara musu godiya da sa musu albarka. Da addu'o'i suna ta amsawa. Kiran Din tai don su yi bankwana, sai da suka raka su har ƙofar gida suka tsaya suna jiran ganin wucewarsu. Sai gani suka yi Momi ta tafi bayan but ta buɗe, sannan ta ya fito Din da hannu alamun ya zo. Babu musu ya ƙaraso wajen cikin nutsuwa. Gwada mishi but ɗin ta ce, "Ya za a sauko da su, ko wasu za a samu su taimaka?" Ɗan ware idanu Din ya yi ganin abin da take gwada mishi na menene waɗannan ɗin. "Naku ne, an ba na son wani ƙorafi, maza samu masu ɗauka." Ganin yadda ta haɗe rai ya sa shi kasa musawa, sai kawai ya fara naɗa hannun shirt ɗinsa ya ce, "Bari na ɗauka, zan iya ai." Zina gefe tana kallon su har suka gama fidda kayayyakin daga boot ɗin. Kaka ta riga ta koma ciki, su bata san wainar da ake toyawa ba. Rufe boot ɗin Momi tai tana cewa, "To mu za mu tafi, amma insha Allahu za mu dinga ɗan leƙowa tunda mun ga gida. Allah ya ƙara sauƙi." Ta faɗa tana kallon smiling face ɗin shi. "To Momi, mun gode ƙwarai. Jazakallahu bil janna," ya faɗa cikin ladabi. Wani ƙayataccen murmushi ta saki tana cewa, "Amin," sannan ta wuce ɓangaren direba. Kallon Ji da ke tsaye gefen ƙofar mai zaban banza ya ga ita ma shi take kallo, murmushi ya yi mata, ita ma ta maida mishi martani slightly. Sannan ta juya ta buɗe ƙofar ta shiga, ta zauna ta maida ta rufe. Momi ma ta rufe nata bayan ta shiga tana ɗaura seat belt. Juyowa Zai ta kalle shi ta window, ta ga shi ma still yana tsaye yana kallon ta.
Ita ma tsayawa suka yi suna kallon juna kamar suna karantar wani abu a fuskar junansu. Ta da motar Momi ta fara reversing a hankali. A hankali Din ya ga Zee ta ɗago hannunta, sannan ta yi mishi waving, murmushi na ɗan forming a fuskarta. Shi ma ɗago hannu ya fara ɗaga musu hannu, fuska ɗauke da murmushi, har suka bar layin. Bin motar da ta yi nisa yi da kallo, yana jin shi a wani yanayi da ba zai iya pointing finger a kai ba. Sai da ta ɓace maganin shi sannan ya sauke ajiyar zuciya, ya dawo da kallon shi akan kayayyakin da ke gefe ya ajiye. Wani yaro ɗan babba ya zo wucewa, ya kira shi ya ce ya taimaka mishi shigar da kayan ciki. Tare suka yi ta shigar da kayan ciki har suka ƙare, sannan Din ya ba yaron ₦20 ya mishi godiya. Sannan ya dawo cikin gidan inda kaka ta tisa kayan gaba tana bin su da kallon mamaki. Shigowar Din ɗin ya sa ta mai da kallonta a kan shi cikin ayar tambaya, hakan ya sa ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Wallahi kaka, sai da na ce a'a sai ta fara fushi, wai sai na amsa." "Ita wa?" "Momi mana, zan yi magana ta hana ni, wai ba ta son ƙorafi." Shiru kaka tai tana kallon kayan, wanda duk kayan abinci ne, su katan ɗin taliya, makaroni, kuskus, galan ɗin mai da manja, pak ɗin magi, sai wasu abubuwa a leda wanda a haka ba za a iya gane me ke cikinsu ba sai sun buɗe. Ajiyar zuciya kaka tai ta ce, "Kuma shi ne ka bari ta tafi ko godiya?" "Ina gama saukewa ta tafi ai." Ajiyar zuciya kaka ta sake yi ta ce, "To Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi. Gashi ko unguwarsu ba mu sani ba, bare mu je godiya. Allah dai ya ƙara buɗe. Sun taimaka sosai wallahi, kaga za su riƙe mu na wasu lokaci kafin mu ƙaro. Allah dai ya biya." Da amin Din ya amsa, ce mishi ta ya kama su shiga da su ciki kafin a fara shigowa. Da taimakon shi suka kwashe shi duka suka kai ɗakin kaka suka adana, sannan suka ɗaura alwalar sallar asar don har an fara kiraye-kiraye. Wucewa masjid ya yi, ita kuma kaka ta wuce ɗaka. Zee tun da suka kamo hanya take kallon shi ta side mirror ɗin motar har ya ɓace maganinta. Sai ji ta kamar ta taho ta bar wani abu a can. Lumshe idanu ta ta koma ta lafe a kujera ta yi shiru tana jin yadda suke tafiya a kan titi. Ba su wani daɗe ba suka ƙaraso gida. Hon biyu Momi ta aka wangale mata gate ɗin gidan. Suka shige, sai da ta yi parking sannan duk suka fito. Zee na jinta very empty. Wucewa suka yi ciki suka haye sama, kowa ya sashensa don gabatar da sallar asar da ake ta kira. Ko da aka gama sallar, gaisawa Din ya shiga da mutanen cikin masallacin kamar yadda ya saba. Suna ta taya shi murnar sauƙin da ya ji. Ko da ya fito ma zai tafi gida, haka yi ta gamuwa da mutane suna ta yi mishi barka, yana amsawa da murmushi har ya samu ya ƙaraso gida. A gida ma 'yan tsirarin mata ya iske waɗanda suka shiga yi ma kaka barka. Gaida su ya a ladabce, duk suka amsa suna mishi ya jiki, ya amsa musu, sannan ya tashi ya shiga ɗakin shi. Bai daɗe ba ya fito ya zo wajensu ya ƙara gaida waɗanda suka sake shigowa. Bayan shigar shi ɗaki sannan ya ce ma kaka zai ɗan fita wajen aikinsu. Fatan dawowa lafiya ta yi mishi tana cewa kar ya kai magariba. Da to ya amsa ya tashi ya yi sallama da mutanen ya fita. Direct wajen workshop ɗinsu ya wuce, inda ya ishe su suna ɗan taɓa aiki don yanzu sai a hankali abinka da damuna. Duk sun yi murnar ganin shi, hakan ya sa suka shiga gaggaisawa cikin fara'a suna tambayar shi ya jiki, yana amsa musu da ya warware. Haka ya zauna cikinsu ana ta fira, wanda bai cika sa baki ba, sai dai da an yi abin dariya ya yi murmushi kawai. Bai baro wajen ba sai wajen magariba. Sai da ya fara gabatar da ita sannan ya shiga gida, inda ya iske duk matan sun tafi sai kaka da ke ɗaki bisa sallaya ita kaɗai. Sai da ya mata barka da gida sannan ya wuce ɗakin shi, bai sake fitowa ba sai lokacin isha'i. Ya wuce masallaci don dama da alwalar shi. Ko da aka gama ya ɗan jima a waje sannan ya dawo gida. Abinci kawai suka ci suka kwanta saboda dama a matuƙar gajiye suke. Shi ya sa suna kwanciya bacci ya yi awon gaba da kowanne. A ɓangaren Zee kau yau da ƙyar ta yi bacci, wani irin kewa take ji sosai, musamman da lokacin zuwansu asibiti na dare ya yi. Haka ta yi ta juyi a gado don kwata-kwata babu bacci a idanunta. Ganin haka ya sa ta janyo wayarta tana ‘yan danne-danne amma a banza, don hakan bai wani hana ta jin abin da take ji ba. Haka ta yi ta fama har ta samu da ƙyar bacci ya yi awon gaba da ita wajajen 12n dare. Da sallama ya shigo gidan hannun shi riƙe da leda mai layi-layi guda biyu, kowace a hannu guda. Ƙara sallamar ya lokacin da ya ida shigowa tsakar gidan don ya san ba a ji na farkon ba.
Don dama ƙa'ida ne idan zai shigo gidan sai ya yi sallama sau biyu ko uku, saboda yadda muryar shi take sai yana kusa ake ji. Amsa sallamar kakatai daga cikin ɗakin, hakan ya sa ya nufi ɗakin shi ma. Sallama ya sake yi sannan ya shiga ɗakin. Amsawa kakatai tana ɗagowa daga abin da take yi. Yauwa kyakkyawa na, har ka dawo, amma ka yi sauri. Zama yana ajiye ledojin yana cewa, ai sama na dawo shi yasa na gaji, na sha yawo a kasuwa. Ashe geron ya tashi, duk inda na je haka suke ce mun, shi yasa kawai na haƙura na siya. Sai kawai na auno waken tiya 1.5 maimakon biyu. Ya faɗa yana tura mata ledojin. Jawo ledojin ta tana dubawa tana cewa, oni ma'u, yanzu kuma ƙara mishi kuɗi aka yi? Ya ake so talaka yi don Allah? Yanzu mun siyo shi haka, ya suke so mu saida bayan mun sarrafa shi? Dama ba wata ribar kirki ake ci ba, ina ga yanzu. Din dai bai ce komai ba don bai da ta cewa. Mai da ledojin ta yi bayanta tana cewa, Allah ya kyauta. Sai kuma ta miƙe tsaye tana cewa, yauwa, dama kai nake jira tun ɗazu. Bayan tafiyarka na bubbuɗe kayayyakin nan na su momi. Bari ka ga abin da na gani. Ta faɗa tana ɗauko wata baƙar leda ta dawo ta zauna. Sannan ta tura mishi gaban shi ta ce, buɗe ka ga ikon Allah. Gyara zama yayi sannan ya jawo ledar shi ma ya buɗe ya leƙa ciki. Ɗan waro idanu yana kallon abin cikin ledar sannan ya ɗago ya kalli kaka da ke kallon shi ita ma. Kaka, ina kika samu wannan? Ina fa bayan cikin kayan waɗannan mutanen? Ni ma ina gani na maida na aji na ce sai ka dawo zan gwada maka, in ji kaka. Fiddo kwalin yayi daga cikin ledar yana ƙara bin sunan wayar da ke rubuce ɓaro-ɓaro a kwalin da kallo. Spark 8. Buɗe kwalin yayi ya ciro wayar sabuwa gaggau sai shining take kalar dark blue. Sai bluetooth ɗinta da caja sai script ɗin da ke daga ƙasan kwalin. Jujjuya wayar da ke ta ɗaukar ido yayi a hannu yana kallonta. Haka kawai zuciyar shi ta bashi wannan aikin zai ne. Ka yi shiru baka ce komai ba, in ji kaka. Me zan ce kaka? Kin san ko nawa wannan wayar take? Nawa? 58,000 fa. Ƙwalalo idanu kaka tai kamar za su faɗo daga raminsu ta ce, iye, dubu nawa? 58,000, shi ma bani da tabbaci ko bai ƙara ba. Abin da ya sa ma na sani don kwanaki da na raka Sunusi siyan waya kasuwar tsaye muka tadda wani na cinikin saƙon ɗinta wai 30,000. Amma mai ita ya ƙi bari, a nan ne ma na ji yana faɗa mishi ainihin kuɗin sabuwarta. Kaka tun ɗazu ta yi kasake tana jin shi ta ce, to ko dai 5,800 ya ce kai ne baka ji ba. Kai kaka, ya za a sami irin wannan wayar 5,000? Ko bibo akwai wadda ta fi haka. Tafa hannu kaka ta shiga yi sannan ta riƙe haɓa. Ni ma'u na ga abin da ya fi zare tsayi, 50,000 a kan waya shegiya da kawai kira za a kira ka. Shirudin yana ƙara jujjuya wayar cap. Masu kuɗi na sha'aninsu, 58,000. Ni ko ta takwas ɗin saman ma na iya saye, wallahi ba zan iya ba ko da kuwa filo nake da kuɗi. Waya idan ta wuce 2,000 to a kai kasuwa, me amfaninta? Ka kira a kira ka ne fa, abin da wannan za ta yi shine rakani kashi za ta yi, to me bambanci? Amma tsabar almubazzaranci shine za a fidda 50,000 har da takwas a siyi wannan 'yar iskar waya wanda da yatsu biyu ma ina riƙe ta. Yau na ba da 50,000, ai wallahi sai dai a bani wanda sai an yi kama kama za a iya ɗaukar ta. Ana babu kuɗi babu kuɗi, ashe akwai su inda suke. Yanzu fa waɗannan kuɗaɗen tarin wani ne na shekara 2, amma a wofi an ba 'yan damfara sun haɗa su da molallen ƙarfe. Banda shirme ma ai ni ban ga abin burgewa a wannan wayar ba. Wayar kutare dan fa su aka yo ta saboda ba su da yatsun da za su latsa 'yan latse. Amma tsabar rashin sanin ciwon kan shi kenan sai kowa ya bi ayari. Mutum da lafiyar shi ya mai da kanshi kuturin ƙarfi da yaji. Ni wallahi masu ita ba sa burge ni. Idan na gansu yadda ka san na kashe su da mari wallahi. Wallahi wasu mutanen ba sa taɓa wayewa. Ta faɗa tana mai da numfashin maganar da ta yi. Shi dai Din bai tanka ba kamar yadda ya saba sai bin wayar da ya ci gaba da yi da kallo. Yanzu ya kake ganin za yi, in ji kaka. Ajiye wayar ya yi saman kwalin ya ce, kaka kamata ya a maida musu, gaskiya abin ya yi yawa. Koko. Shiru kaka ta ɗanyi ta ce, kuma fa amma mu ina muka san inda za mu ƙara ganin su. Ai momin ta ce min za su dinga ɗan zagayowa, idan ba su zagayo ba fa. Sai na ajiye ta har mu koma sukul sai in ba zi ta maida musu. Kuma fa haka ne, gaskiya gwara a maida musu ɗin. Abin ai yayi yawa, ga waɗannan ga wannan, in ma kyautar ce za su yi maka, ba sai su baka kuɗin ba ka yi wani abin mai amfani da su. A'a kaka, ba ma buƙata, abin da suka yi mana ma ya isa. Ai sun mana halacci, kuma fa tun da kaga dukkan zaman mu a asibitin nan ko ƙandala ba mu kashe ba da sunan jinyarka.
Gaskiya sun yi mana halacci don ba ƙaramin zuga kuɗi asibitin kuɗi suke yi ba. Cap, ta ci sunanta ai, don komai na kuɗi ne. Har wannan washe bakin da suke mana da kulawa duk biyansu aka yi. Da ba a biya su ba da ba su yi ba, munafukai dukkar nake kallon su. Da zuwa muka yi ba mu da ko sisi ko kallo ba za mu ishe su ba. Har da wannan baƙan nas ɗin mai fi'ilin tsiya. Kallonta kawai nake da shi kanshi daftan mai sanƙo. Wannan sanƙon duk na son kuɗi ne. Tsabagen munafurci har wani a kula sosai yake kamar irin ya fi ni son kaɗin nan. In ban da tsautsayi dama wa za ka gani a asibiti? Ai sai ka je ka ajiye da sun zo a ba su tsiyarsu, dama ba don Allah suka yi ba. Dan dai sun san su ne silar komai. Shi yasa suke wani nan nan da mu don mu haƙura. Yo to dama ai su suke da alhakin biyan kuɗin asibitin tunda ta dalilin ɗiyarsu abin ya faru. Bari na je na jiƙa geron, kai ma tashi ka je ka ɗauki abincinka yana kicin. Babu kyau zama da yunwa, rabonka da abinci tun shayin safe. Kar olsa ta zo ta kama ka in shiga uku, ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya mai da komai cikin kwalin ya saka cikin ledar yana jin ba daɗi. Shi ji ma yake wa ma ya sa shi amsar kayan jiya ɗin. Shi idan akwai abin da bai so to shi ne alfarma. In ba dole ba bai amsa, ya fi son ya yi amfani da abin da Allah ya hore mishi. Kuma jiyan ma don momi ta sauya fuska ya sa ya amsa, don sosai take mishi kwarjini. Shi ya sa tana haɗa fuska ya ji bai iya yi mata musu. Adana wayar ya yi sannan ya fito ya wuce kicin kamar yadda ta ce, ya ɗauki kwanon abincin shi ya wuce ɗakin shi. Bayan sati ɗaya Zee ba ta san ko menene kalmar kewa ba sai cikin kwanakin nan. Sosai take jin kewar da har abin ya fara ba ta tsoro. Ba ta da damar yin wani kyakkyawan motsi sai ya faɗo mata a rai. Ta sha tana abu amma ta shagala da tunanin shi ta manta da abin da take yi. Yanzu har tsoron sakkowa cin abinci da momi take, saboda mafi yawancin lokuta sai dai ta ji momi na girgiza ta, ta yi sauri ta dawo daga duniyar tunanin shi. Sai ta ga ashe dining take. Ko kuma haka kawai ta ta murmushi kamar sabuwar kamu. Momi ta yi magana ta yi faɗan akan ta faɗa mata idan wani abu ke damunta, amma ko da yaushe amsar ta ɗaya ce, babu komai. Kiran wayar shi kau da take tsammanin shigowar shi tun ranar da suka rabu har yanzu shiru. Ta yi tunanin tun a ranar da daddare zai kira ta, don sai da ta sa mishi sim card har biyu a wayar kuma ta yi mishi saving number ta, amma shiru. Da farko ta yi tunanin ko a ranar bai duba ba. Hakan ya sa ta yanke shawarar jira zuwa washe gari. Sai gashi har aka wuni aka kwana shiru har zuwa yanzu da aka yi sati ɗaya. Abin da bata fahimta ba a nan shine saƙon ne bai je mishi ba ko ko ya je kawai sharewa ya. Sau da dama sai ta ɗauki wa ta shiga kwantar ɗin ta tsaya ta yi wa lambar ƙuri ta ji kamar ta kira, amma jin kanta da class ɗinta ya hana. Sai ji ma dai ta ji haushin sa tun farko, kar dai a ce don ta yi mishi hakan ya yi wani tunanin daban ko ya raina class ɗinta. Ko yaya wayarta ta yi beeping sai ta yi sauri ta ɗauka hoping shi ne, amma to her disappointment da ta duba sai ta ga ba shi ba ne. Tun tana mishi uzurin da zai kira har abin ya fara bata haushi. Rannan saboda yadda kanta ya ɗau caji da tunanin shi bata san sadda ta goge lambar tashi ba cike da haushi. Ji take kamar ta bugi kanta don takaici. Sai dai ta goge lambar ne a wayarta amma tana nan daram a ƙwaƙwalwarta. Wani sa'in idan tana latsa-latsenta a waya ba ta sanin lokacin da take rubuta lambar. Sai dai kawai ta ga ta rubuta. Gaba ɗaya duk ta bi ta susuce ta rasa me ke mata daɗi. Yanzu ma zaune take kan dining suna lunch tare da momi. Sai dai kawai cin abincin take ba don daɗi ba. Kawai komai ma yanzu haushi yake bata. Ta rasa me ke mata daɗi. Ɗagowa momi ta kalli Zee da ke sipping ruwan da ke cikin glass cup ta ce, "Ki da jiki ki gama za ku fita da bala." Ajiye cup ɗin hannunta ta ce, "To momi, kuma kafin ku je za ku biya supermarket ku ɗan yi musu sayayya. Na so a ce da ni za a, amma ina busy don yan oda na zai iso. Ki ce duk ina gaida su. Ki ce ma kaka insha Allahu zan shigo kwanan nan." Cokalin da ta yi niyyar kaiwa bakinta ta dakatar ta ɗago tana kallon momi ido waje. Kallonta momi ta ita ma ta ce, "Ya dai?" Sai mu haɗu da ku a shirinmu na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan ƙayataccen labarin naku na Deen tare da shagwaɓaɓɓiya Z.